Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Da Allah in kuna bi na, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku yi liking akan channel na, ku sanar da friends ɗinku akan cewa Hajiya Munirat Abdulsalam ta dawo kan YouTube, saboda mutane da ba su san da haka ba. Yau, kamar yadda na faɗa a bidiyon da yake daga baya, za mu yi bayani akan timetable na cin gindi lokacin azumin Ramadan. So amma kafin nan mu shiga ciki, kamar yadda na gaya muku, muna kan promo, Ramadan promo. Wannan zumbur shaka muke, maganin sanyin mara, maganin sa in kana yawan kawa da wuri, za ka yi ka shashi, za ka daina kawa da wuri, maganin amosani, maganin basir, maganin abubuwa da yawa. So sannan akwai humura. Humura turare ne, yanzu ya koma 8,000 daga 10,000. Sannan akwai Wandalos, maganin mata. Wandalos maganin mata muna sayar da shi akan ₦30,000 da, amma yanzu ya koma 25,000. So in kuka duba bidiyon da na yi a kasan wannan, in ba ku kalle shi ba, ku je ku gani, na yi explaining amfanin duka wayannan products. So samu shiga cikin bayani timetable na cin gindi watan Ramadan. Sabida mene? A wannan watan ana samun lada. A wannan watan nan abubuwa da yawa suna faruwa. Ku duba ku gani, bayan an yi azumin Ramadan aka gama, kowa za ku kalle yana samun cin gaba a rayuwa. Akwai samun biyan buƙata da abubuwa makamancin haka. So kamar da muka sani, za a ɗauki azumi na watan Ramadan nan ba da jimawa ba. Abu na farkon da za ka yi shine, a lokacin da duk mutum yake yin ibada tsakanin shi da Allah, shaidan yana nan kusa, yana ƙoƙarin jan shi don kar ya yi ibadan nan ko kuma ya cika farali yadda ya kamata. So za ka ga kana jin yunwa, amma kuma kana yawan sha'awar matanka a wata mai sarki. So me ya kamata ka yi a lokacin azumi? Ka yawaita yin ibada, ka yawaita yin addu'a, ka yawaita kusanci da Ubangiji. Sannan kuma in ka fara gani kamar hankalinka zai tashi, ka fita daga cikin gida. Kar a zauna tare da iyali. Kun san da cewa duk wanda ya sha azumi 60 ne, sai mutum ya biya 60. So in aka sha ruwa, a lokacin da aka sha ruwa kowa ya gaji, sai a huta. Bayan an huta, zuwa in ka gama yin sallanka na tarawi, in aka koma ɗaki, ka yi ƙoƙari kamar daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 na dare kana cin matanka. Musamman wannan lokacin kai dedicating ɗin shi lokacin da za ka hura mata wuta, hura mata wuta, hura mata wuta, hura mata wuta. Ka rabu da harkan komai da kowa. Ke kuma ki tabbata kin bashi gindi, saboda kin ga namiji yana da hanyoyi da yawa wanda zai samu aljanna, ko biyayya yake ga uwarshi, abubuwa da yawa. So saboda haka in ke ma kina so ki samu aljanna, kar ki yi mai rowa. Ki yi ƙoƙari ki bar shi ya taba ki, ya matse nonuwan nan, ya buɗe durin nan da kyau, ya ci durin nan, ya ci durin nan, ya ci durin nan. Ki bar shi, ki goho, ki ɗaga mishi durin nan, ki karkata mishi durin nan, ki kai ki ba shi gindi yadda ya kamata. Kar ki manta, kina ba da gindin nan a wannan wata ɗin nan, ladan ki yana ninƙasa, yana bunƙasa, yana ƙara yawa ne. So in kai ƙoƙari ka ci ta a wannan lokacin din, sai a je a yi wanka, a dawo a zo a yi nafilan cikin dare. Sabida me? Wannan wata ba watan wasa ba ne, ibada ne kawai ya kamata a yi ta yi a cikin wannan watan. So a dawo a yi nafila. In kuka yi nafila da iyali, kafin nan kuma a koma a ci abinci, ka yi ƙoƙari ka kara ka buga at least a cikin watan Ramadan ɗin nan so biyu a dare. Ka iya ka buga matanka awa ɗaya. Eh, na faɗa, ni malamin ku ne na faɗa, na ce akan cewa ka buga matanka kamar so biyu a cikin dare, ɗaya daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, ɗaya daga ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3, kafin nan a je a ci abinci, sannan kuma a dawo a zo a rufe baki. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan timetable din so da ladan ku zai zama complete. Lokaci ne na lada. Ni za ku kalla lokaci a cikin watan Ramadan ɗin nan zan yi ritaya, in koma ga ibada, in koma yin ibada, ko Allah zai samu ma mu shiga daga ciki. Kun da kuka samu, Ubangijin Allah ya rufa muku asiri, kuna ciki yanzu, kar ku yi wasa da wannan daman da Ubangijin Allah ya baku. Ki yi ƙoƙari ki ba mijinki gindi yadda ya kamata, ki ba shi ta yadda yake so, ki mishi style din da zai ji daɗi a ko da yaushe. So na bar ku lafiya. Kamar yadda na faɗa, kar ku manta akwai products ɗinmu. Wayannan products ɗin mun rage kuɗin su, kuɗin su ya sauka sosai yadda kowa da kowa zai iya ji daɗin wayannan products ɗin. So saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi order.
Kafin nan ya wuce ku, ku kira wayan mu. Ba a samu akan mu 09077871837, amma za ku iya samu mu akan number da yake kan screen ɗin nan, wanda na rubuta akan screen ɗin nan yanzu. Ban gama copying na number din ba ne. Kuna iya kiran waya, amma cikin sauƙi, hanya mafi saukin da za ku samu kayan mu shine ku yi magana a WhatsApp na 09077871837. Kar ku manta, za ku tura kuɗin ku ne ta account ɗinmu. Ba mu hand to hand delivery, ba a zuwa office ɗinmu ko inda muke. Za ku tura kuɗin ku akan 0021642480 GT Bank. In kuka turo da kuɗin ku, sai ku turo da debit alert, shaidan cewa kun tura kuɗi, da sunan ku da inda kuke zama. Duka magunguna Wanderlust wanda zai sa kiki ƙarfi, ki samu lafiya a wannan watan Ramadan ɗin, muna sai da shi akan ₦30,000 da, yanzu ya koma 25,000. Zumbur ya koma 17,000 yanzu muke sai da shi. Sannan kuma humra turare ya koma 8,000 yanzu muke sai da shi. So ku yi ƙoƙari ku yi placing order ɗinku, kar ku bari a baku labari. A ji daɗin cin gindi, kuma Ubangijin Allah ya bamu ladan wannan wata mai sarki. Na bar ku lafiya, sai an jima.